Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 344. A wannan karan za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu. Muhimman abu na farko, abin da ya faru ba da jimawa ba, cewa sojojin mamaya, sojojin haramtacciyar ƙasar Isra'ila sun buɗe wuta akan tawagar 'yan diflomasiya baƙi waɗanda suka je Gaza Khan Yunus domin ganin abin da yake faruwa. Abin mamaki, har da jakadu na ƙasashe daban-daban da kuma 'yan diflomasiya na tarayyar Turai da sauransu, duka sojojin Isra'ila sun yi harbe-harbe a inda suke, wanda hakan ya tashi hankali sosai da sosai. Muhimmin abu na biyu, saƙon Birtaniya, inda wato sakataren harkokin wajen Birtaniya ya bayyana matsayar Birtaniya game da abin da Isra'ila take a Gaza, na cewa sun dakatar da wato tattaunawa game da batun kasuwanci tsakaninsu da Isra'ila da kuma yiwuwar ƙaƙaba Isra'ila takunkumi game da ɗaukar zafafan mataki akan Isra'ila idan bata daina kisan kiyashi a Gaza ba. A taƙaice dai, Birtaniya ta taka rawar gani wajen shan gaban 'yan mamaya game da abin da suke yi a Gaza. Wannan kuma ya biyo bayan zama na musamman da Faransa, Birtaniya, Kanada suka yi tare da tsaye da matsaya guda na yakar Isra'ila ta hanyar da suke gani za su iya idan bata daina yin abin da take a Gaza ba. Duk da mun san ba mataki ne na soja ba, to amma shi ma mataki na sojin, Bahaushe na cewa a juri kai tulu rafi, domin abin da Isra'ila take na rashin jin kai a Gaza abu ne da yake ƙara fasata ƙasashen duniya, yake ƙara janyo wa Isra'ila baƙin jinin da nan gaba ta yiwu waɗanda ma ba musulman ba daga cikin kai hatta masu ba su makaman suna iya juya musu baya, za ta iya yiwuwa su yaƙe su da kansu, saboda abin da suke ya saba dukkan wasu dokoki na haƙƙin ɗan adam, ya saba kowace doka ta ƙasa da ƙasa, ya saba tsari na hankali, ya tafi batu na hauka da dabbanci da rashin wato sanin ya kamata da ma rayuwa irin wacce ko dabbobin bai ma dace a ce ba ma zai yi su aikata ba, amma su suke aikata. Allahumma illa sai dai ko dabbobi na daji irin su zaki, su kura, su damisa. To irin wannan yanayin ne kadai za a iya kamanta wato rashin tausayi da rashin hankali na sojojin Isra'ila da shi. A yau ne wasu baƙi suka halarci Gaza, inda wato ma'aikatar harkokin wajen Falasɗinu ta gayyace su domin ganewa idon su abin da Isra'ila ke da suna aikin soji na kisan kiyashi da hare-haren ta'addanci akan fararen hula da kayayyakin more rayuwa na al'ummar Gaza. Tawagar ta haɗa 'yan ƙasashe daban-daban da sun haɗa da jakadan ƙasar Egypt da jakadan ƙasar wato Urdun da jakadan wato ina nufin Jordan da kuma jakada na wato da sauran ƙasashe daga cikin ƙasashen Larabawa. Haka zalika a cikin tawagar akwai wato baƙi da suka zo daga Turai har da na tarayyar Turai da sauran 'yan diplomasiya da yawa waɗanda adadin su ya kai kimanin mutum 25 suka ziyarci wato yammacin gaɓar tekun Jordan don ganin abin da yake faruwa. To a can ɗin ne a lokacin da suke ƙoƙarin shiga sansanin Jenin, a lokacin ne sojojin Isra'ila suka buɗe wuta a yankin da suke, wanda hakan ya tashi hankalinsu sosai har ta kai ga sun yi ƙoƙari sun kaucewa wannan waje bayan buɗe musu wuta. Ba mu ji an ce an kashe wani ko raunata wani ba, amma dai sun yi harbe-harbe na barazana a gurin da suke. Ko da ke tayu rahoton yana tafa gaba, abubuwa suna ƙara bayyana, amma dai bana ji an kashe ko an raunata, sun dai musu barazana ta hanyar yi musu harbe-harbe, wanda hakan ya kawo ƙarshen wato ita wannan ziyara. Ba shakka wannan wani yunƙuri ne daga sojojin Isra'ila don su nuna wa hukumar Falasɗinu cewa ita ba gwamnati ba ce, bata isa ba, Isra'ila ita kaɗai ce gwamnati. Ba wani wanda yake amintacce sai wanda ya shiga wannan yankin da yaddarta, ko da a ce bature ne, ko da a ce ɗan siyasa ne daga cikin wato 'yan diflomasiyar duniya, ko da shugaban wata ƙasa ne. Isra'ila ta ba da wato alamar cewa ta ba da hasken cewa za ta iya kai masa hari idan ya shiga wannan wajen, sai inda yardar ta shiga, ita ce gwamnati. Ba shakka wannan wulakanci ne babba ga ita hukumar Falasɗinu wacce da amincewarta suka shigo suka shiga wannan waje, duk da irin yadda take sakaci. Misali za mu ga wato ƙungiyoyin da suke marawa suke ƙarƙashin wannan ƙungiya ta hukumar Falasɗinu, misali ƙungiyar Fatah da suke jagorantar hukumar, za mu ga suna yin shagube, suna faɗin maganganu marasa daɗi ga Hamas, su ajiye makamai, su miƙa wa gwamnati Falasɗinu makamai, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, wanda wannan duk ƙoƙarin hidimtawa Isra'ila ne. To amma dai Isra'ila ba ta darata su, ko da sun hidimta mata, ko da sun yi wasu maganganu na siyasa da za ta ji daɗi Ta bakantawa, wato maganin ganin su bakantawa Hamas rai, su nuna cewa kamar su ɗin masu sassaucin ra'ayi ne. To wannan baya wani tasiri. Isra'ila ba ta mutunta su, ba ta darata su, kamar da ba sa darata kowane irin ɗan ƙasa. Duk waɗannan ƙasashe ba su da daraja a wajenta, hatta ƙasashen Turai ɗin. Wannan yana nuna maka tsaurin kansu a fili. Zuwa yanzu ba mu ji wani bayani a aikace wanda muka ji misali kamar daga ɓangaren Isra'ila game da abin da sojinta suka yi cewa ko sun kuskure ne ko wani abu, a'a, sun ja bakin su sun yi. Bari mu tafi kan muhimmin abu na biyu, shine maganar sakataren harkokin wajen Birtaniya, wanda a wani takaitaccen jawabi da yayi ya bayyana matsayin Birtaniya a game da abin da wato Isra'ila take. Ya faɗi matsayin ne bayan kiran Netanyahu da yayi na wato a ƙyale Falastinawa a shiga musu da kayayyakin agaji a cikin wani takaitaccen bidiyo. Sannan ya kira ya bayyana matsayar Birtaniya na cewa Birtaniya ta dakatar da tattauna game da sabuwar yarjejeniyar kasuwanci tsakaninta da Isra'ila saboda abin da Isra'ila ke yi da sauran maganganu muhimmai wanda ya yi a cikin wani takaitaccen bidiyo mai kimanin minti 2 da 'yan sakanni.
Prime Minister Netanyahu, end this blockade now and let the aid in. Regrettably, Madam Deputy Speaker, despite
Yake cewa Netanyahu, ka kawo ƙarshen wannan takunkumi yanzu yanzu kuma ka ƙyale kayayyakin agaji su shiga Gaza. Abin takaici ne, duk da irin ƙoƙarin da muke yi, miyagun ayyukan gwamnatin nan ta Isra'ila sun ci gaba da wakana. Waɗannan ayyuka na gwamnatin Netanyahu suna mayar da Isra'ila saniyar ware daga ƙawayenta da abokan hulɗarta a faɗin duniya. Suna kawo cikas ga manufofin al'ummar Isra'ila, suna ɓata sunan ƙasar Isra'ila a idon duniya. Saboda haka daga yanzu ina sanar da cewa mun dakatar da batun tattaunawa da Isra'ila game da sabon yarjejeniyar cinikayya marasa haraji. Ta yi masu kallo, Allah ya muku rahama. A wannan mataki ne mai zafi Birtaniya ta fara ɗauka. Banda wannan, akwai yiwuwar ƙaƙuba takunkumi ga Isra'ila cikin wasu batutuwan wanda ba wannan shi Birtaniya ta ƙaƙubawa haramtaccen ƙasar Isra'ila shine dakatar da kasuwanci marasa haraji tsakanin su, wanda wannan kasuwanci ne da zai haɓaka tattalin arzikin Isra'ila, samuwa Isra'ila damar samun kuɗaɗe ne cikin sauƙi. To amma Birtaniya ta toshe wannan hanya. Banda wannan da maganganu da yawa da aka hakaito aka ce ya faɗa, daga ciki akwai yiwuwar Birtaniya ta sake ƙaƙuba Isra'ila sauran takunkumi cikin sauran batutuwa, tare da yiwuwar masu janye wato ko jakadunsu daga cikin ƙasar. Ba shakka wannan bulala ce mai zafi. Haka zalika cewa sun kira ministan harkokin wajen Isra'ila sun tattauna da shi, sun fara tattauna da shi akan wannan batu. Ga dukkan alamu Birtaniya, ko da akwai munafici na ƙasashen Turai, akwai wato ƙanshin gaskiya cikin abin da suke aikata da su da wato Faransa. Sun ɗauki abin da zafi. In muka duba za mu ga cewa ƙasar Spain ita ma za mu ga shugabanta yana ta magana, magana da take da tasiri, take da kaushi, wacce take nuna rashin goyon bayan su game da abin da Isra'ila take, da yiwuwar kuma su juyawa Isra'ila din baya. Ba shakka da sannu sannu ƙasashen Turai adadin su zai ci gaba da karuwa waɗanda ba sa mara Isra'ila baya game da abin da take. Daga cikin maganin da Mr. David Lammy yayi waɗanda suke da muhimmanci shine za su amince da ƙasar Falasɗinu a matsayin ƙasa. Wannan yana cikin abubuwan da suka cimma matsaya tsakaninsu da Faransa da Canada. Za su shiga cikin jerin ƙasashen da suka yarda da Falasɗinu a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta domin tabbatar da ƙasar Falasɗinu. A ƴan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da kuke gani haka zalunci yau da gobe yake riƙar da duniya, har azzaliman duniya suna iya kallon wannan abin a matsayin zalunci. Kuma daga nan za ku fara gane wato hikimar Allah subhanahu wataala game da abubuwa da yawa da Allah ya faɗi akan waɗannan halittu wanda za su faru da su a ƙarshen zamani, wanda ba dan irin abin da suke aikatawa ba, wanda har gashi ya fara tike waɗanda su suke mara musu baya, to da wani ba zai gane hatsarinsu a duniya ba, sai ga cewa abin da ake ta ba da labari za a yi musu na kawo ƙarshen su a ƙarshen duniya, ko bayan dutse suka ɓuya, sai an ga bayan su, sai an yi kaza an yi kaza, sai ga kamar yi musu ta'addanci ne ko zalunci ne ko rashin tausayi ne. To amma yanzu abubuwan da suka aikata sun nuna wa duniya a fili cewa waɗannan mutanen ga yadda suke. Haka ta zalika tarihin su na baya tarihi ne tabbatacce, sun yi abubuwa. To amma wani zai iya ɗaukar tarihi a matsayin an yi ƙaryayyaki. To saboda Allah ya tsaye da hujja ga mutanen wannan zamanin, sai Allah ya kaddara waɗannan abubuwa suke faruwa, muna ji muna gani. Da haka babu wani sauran uzuri ga wato wasu ƙasashe ko a nan gaba waɗanda za su ba su mafaka, domin kakannin Falasɗina su suka kuskure tun farko, suka ba su mafaka da sunan baƙi ne 'yan gudun hijira, ga kuma yadda suka ƙwace, ko mu ce suka yi fin ƙarfi, suke ƙoƙarin ƙwace iko da Gaza. Domin hare-haren da suke kaiwa a yanzu a waɗannan kwanakin ba komai Netanyahu yake so ba. Netanyahu yana so ya ainihin tilastawa Falasɗinawa ne ƙauracewa kudanci na zirin Gaza, yana ƙoƙarin korarsu ta yanda Za a tirsasa musu gudun hijira a mamaye yankunan su. Wannan shine abin da hatta ƙasashen Turai suke hasashe, kuma wannan ita ce hakikanin manufarsa. Taurin kan da yayi, misali, za mu ga cewa yayi martani ga Birtaniya da sauran ƙasashen da suka nuna za su kakuba Isra'ila takunkumi akan abin da take. Da abin da ya faru a yau na harbin 'yan diflomasiya yana nuna maka cewa ƙarshen Isra'ila da ƙasashen Turai ba za a wanye lafiya ba. Dole dole wani abu na rikici sai ya biyo baya wanda zai bayi ga wala Allah da hannunsu su yaƙe ta. Ta yiwa ku rubuta wannan ku ajiye, za ku ce na faɗa. Wallahu ta'ala alam. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.